A daidai wannan lokaci a ranar Lahadi, delegate ɗin ƙasar Iran da delegate ɗin ƙasar Amurka har ma da na ƙasar Pakistan sun isa ƙasar Switzerland domin fara tattaunawa gaba da gaba a gurin neman maslaha da kuma yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Abubuwa dai na ta kwan gaba kwan baya, an ma rasa yadda za a kawo ƙarshen su, amma duba da irin muƙarraban da suka isa ƙasar Switzerland, ina da yaƙini wannan karan lamarin da gaske ne, domin duk wani mutumin da ake ji da shi mai ruwa da tsaki a kan wannan yaƙi a ƙasar Iran an tafi da shi ƙasar Switzerland, irin su Muhammad Bagher Ghalibaf, irin su Abbas Araghchi da dai sauran manya-manyan muƙarrabai. Akwai irin su Steve Witkoff da kuma Jared Kushner da kuma JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka kenan a ɓangaren ƙasar Amurka. Haka ɓangaren ƙasar Pakistan akwai Prime Minister ƙasar Pakistan da kuma Chief of Army Staff na ƙasar Pakistan, wanda su ne mediators 'yan tsakiya kenan, wanda wannan shi ne babbar tawagar da aka haɗa ake yunƙurin a tattauna domin kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wanda ko a jiya kafin a kai ga zuwa ƙasar Switzerland, sai da ƙasar Iran ta sanar da rufe Strait of Hormuz sakamakon ci gaba da karya dokokin wannan yaƙi da ƙasar Yahudu ke ci gaba da yi. Sai dai fa a wannan karo ƙasar Yahudu ba wai iya fushin ƙasar Iran suka taɓo ko ƙasar Amurka ba, sun fa taɓo fushin al'ummar ƙasarsu. Wani abin mamaki shine yau kawai sai ga wata zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar Yahudu, wanda ta fara daga mutanen da ba su da yawa, daga baya al'ummar ƙasar suka karɓa da matuƙar yawan yawan gaske, wanda aka ce abubuwan da suka faru a wannan zanga-zangan yana ɗaya daga cikin abu karo na farko da aka taɓa ganin bore a ƙasar Yahudu daga al'ummar ƙasar. Mutane sun fara nuna zanga-zanga, sun rubuta kwalaye suna cewa gwamnatinmu ba mu ba ce, ma'ana suna nufin mahukunta daban, al'ummar ƙasa daban, abin da al'ummar ƙasa suke so daban, abin da mahukunta suke so daban. Suka ce su sun gaji da yaƙi, a dakatar da yaƙi a kowane ɓangare, a ba Falastinawa ‘yanci, a daina yaƙi a Lebanon. Kai, su fa sun ce Firayim Ministan ƙasar Yahudu ma fa daga wannan karo ya daina mulki, sai sun tsige shi ko ta halin ƙaƙa, domin sun gaji da wannan yaƙi kwata-kwata. Wannan abun ya ban mamaki, inda wata gidan jarida ne ko wani mutum ya rubuto wannan labari zan ce ƙarya yake yi. To labari ne ga shi nan, bidiyo ne guda, ga zanga-zangar ana yi, ga abubuwan da al'umma suke ɗagawa, ga shi nan 'yan jaridu suna fira da al'umma suna faɗa muku abubuwan da nake hakaito muku. Wanda yake da sha'awa ya kalla, ya je gidan wani jarida da ake kiran shi da The Times of India. Gidan wannan jarida yana da shafuka daban-daban, amma mafi girman shafinsa shine wanda yake da mabiya miliyan 10. Ka je ka bibiya, in dai labarin bai yi ƙasa sosai ba, za ka ga wannan zanga-zangar da nake baka labari, wanda wannan zanga-zanga ta matuƙar bawa al'ummar duniya ma mamaki, wanda suke cewa mu ne 'yan ƙasa, muradanmu daban, muradan mahukuntanmu daban, mun gaji da wannan yaƙe-yaƙe, muna so a dakata, muna so a huta, a tsayar da yaƙi ko ina kawai, kowa a ba su ‘yancinsa, a daina kashe kowa, a zauna lafiya. Wannan abu ya ɗan rage kaifin wata ƙiyayya ga wasu wanda suke ma asalin al'umma cikin ƙasar. Misali kenan, ashe ba duka ba ne su ma suke da tsatstsauran ra'ayi na sai an kashe kowa, sai an yaƙi kowa. Wannan shine fa abin da ya faru kenan. Kun ga dama shi zalunci haka yake. In dai kai azzalumi ne, ɗan da ka haifa sai ya ji bai ƙaunar ka. Ƙarshen dai alaƙa kenan, babu alaƙa ta duniya da ta kai ta ɗa da uba ko uwa da ɗa. Amma fa na rantse da Allah, in dai mugun hali gare ka, to ɗan da ka haifa in ya gane sai ya ji baya son ka. Balantana kuma ƙasa. Saboda haka abubuwan da suke faruwa, mutane sun gaji, kullum cikin yaƙi, kullum cikin hare-hare. Idan aka ce a yi sulhu a ƙi yadda, yau a farmaki wancan a kashe, gobe a jefa bam waccan ƙasar, kullum dai fitintunu sun ƙi ƙarewa. Su ma mutanen nan suna son su zauna lafiya, bari in gaya muku gaskiya. Saboda mutane da yawa ba su san cewa idan ana kai hari ƙasa su ma suna shiga cikin bala'i da tashin hankali ba. Dole ka shige underground bunker, dole ka daina zuwa aiki, dole ka shiga cikin ƙuncin rayuwa da halin matsatsi da tunanin me zai faru da kai. Kai, idan ma ba za a kawo cikin hari ƙasar ku ba, akwai 'ya'yansu da ake ɗiba ake kaiwa a yaƙe-yaƙen nan. Gobe a ce 10 sun mutu, jibi a ce kowa yana zillumin yadda nashi zai kasance a cikin wannan lamari. Saboda haka abu ne kawai na biyan buƙatu na siyasa. Za a ga Firayim Ministan ƙasar Yahudu ya matsa yana cewa shi in dai yana raye ƙasar Iran ba za ta mallaki makamin nukiliya ba, kuma ba zai daina yaƙar ta ba. Yana ta farfaganda, yana ta abubuwa. Babban burin shi shine zaɓe ya kusa zuwa, wanda 'yan watanni ne kaɗai suka rage a wannan zaɓe. Shi gani yake ci gaba da waɗannan abubuwa da yake shi zai janyo mai farin jini ya ci gaba da mulkar ƙasar. Su kuma al'ummar ƙasar fa sun gaji da wannan yaƙe-yaƙe. Wanda wannan shine abin da ya faru da su. Kun ga tun suna so su tsokalo fushin Iran ko su tsokalo fushin Amurka ko su lalata abubuwa. Yanzu ga shi nan abu ya yi backfire, ya koma cikin ƙasarsu. Wanda wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa. A ɓangaren shugaban ƙasar Amurka kuwa, kamar da yadda aka saba, mutum ne wanda ni nake ganin kamar ko haɗa baki yake da 'yan jaridu ne dinga abubuwa da za su rinƙa ɗaukan hankali, ko gode shi dai haka rayuwar shi take, kullum ya ɓallo waccan magana, ya ɓallo wannan rigimar. Ana tsaka da tattaunawa, tattaunawa ta ɗauki salo da ake ganin za a iya cimma ɗa mai ido. A yanzu haka da nake muku magana za a fara ta a ƙasar Pakistan, wanda ƙasar Iran ta amince cewa ba za ta ƙera makamin nukiliya ba, ta amince ba za ta siya ba, amma tana maganar fa batun tataccen uranium dole ne, tana da ‘yanci ta ci gaba da enriching ɗin shi, sai dai da yiwuwar a sanya hukumar IAEA ta ci gaba da sanya ido, wadda dama ita ce hukumar take sanya ido akan dukkan wata ƙasa take sarrafa makamashin nukiliya. Idan aka ga ƙasar nan tana nema ta wuce gona da iri, sai a ɗauki mataki a kanta, wanda ake tunanin ita ce za ta yi katsalandan ta zama mai sanya ido in ma an bar ƙasar Iran ta ci gaba da haɓaka tataccen uranium ɗinta kenan. Sai aka ji shugaban ƙasar Amurka yana wata magana cewa game da wannan yarjejeniya, yana gargaɗin ƙasar Iran idan ta ci gaba da wasa da hankalinsu ko kuma ta ci gaba da jan ƙafa, wai wannan yarjejeniya ba a samu an ƙulla ta ba a cikin kwanaki 60 da aka ƙara ɗiba sababbi na ceasefire, to fa shi zai tare Strait of Hormuz da ƙarfin sojan shi ya dinga karɓan kuɗin haraji. Jama'a, ku ji wata magana fa, wanda ita ƙasar Iran a cikin wannan yarjejeniya tana da buƙatar, ta ce za ta rinƙa karɓan haraji a wannan hanya, kasancewar Strait of Hormuz fa a cikin ƙasar ta yake. Haka zalika akwai wani kaɗan daga cikin wani yanki na ƙasar Oman wanda suke so da su yi haɗin gwiwa su sa toll su rinƙa karɓan haraji. Akwai hanyoyi ire-iren waɗannan na da suke ƙasar Iran a sauran ƙasashen duniya da su waɗannan ƙasashe sun sanya toll kuma suna karɓan haraji. Amma ita Iran an ƙi amincewa ta karɓa, wai a cewar su idan toll ɗin yayi yawa abubuwa za su yi tsada saboda yawan karɓan haraji da ake akan hanya na dakon mai da jiragen dakon kayayyaki. Saboda haka su ba su yarda ƙasar Iran ta tare ta rinƙa karɓan haraji ba. Wanda a ƙarshe ƙasar Iran ta ce ta amince ba ta karɓi haraji ba, amma za ta rinƙa karɓan wani abu da ake kira fee. Wato a yanzu dai tana so ta zamana tana maintain ɗin wannan hanya, za ta sa dakarun sojoji, za ta rinƙa duba shige da fice na guraren, za ta rinƙa kula dai da wannan hanya. A madadin wannan kula da wannan hanya da za ta rinƙa yi, za ta rinƙa cin ribar ɗan abin da za ta karɓa wanda ba zai taka kara ya karya ba, a matsayin shi ne harajin da za ta rinƙa karɓa. Amma fa shugaban ƙasar Amurka ya ce shi a fau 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 bai yarda da wannan magana ba, sai dai a bar Strait of Hormuz ya zama free, babu wani abu da zai ci gaba da tare mutum, wanda tun farko shi ya tsokalo tsuliyar dodo. Ana zaune lafiya, Iran ba ruwanta da wannan hanya, kawai kowa zai iya zuwa ya wuce ba tare da ta ƙalubalance shi ba. Amma yanzu ya zo ya nuna mata martabar wannan hanya, wannan hanya ta zama na ƙarfinta ma ya fi ƙarfin makamin nukiliya. Kuma yanzu baya ga gano cewa nan gaba ko me ya faru wannan hanya ce mataki na farko da za ta tare, yanzu kuma take buƙatar ta fara cin moriyar wannan hanya kamar yadda su ma sauran ƙasashen duniya suke iya cin moriyar ire-iren waɗannan hanyoyi da suke da su. Wato kun ga misali, shi yana maganar cewa ne wai zai zo ya datse hanyar nan ya dinga karɓan haraji, ya rage asarar ɗaukan nauyin sojojinsa da suka kawo Gabas ta Tsakiya da wahalhalun da aka yi a Strait of Hormuz, su ma su rage asara. Ku duba rainin hankali. Wato ita ƙasar Iran ita ba ta da hurumin da za ta yi haka duk da ƙasar ta ce. Kai da ka taso kusan kilomita 10,000 ka zo daga wani nahiya, ka zo nahiyar gabas, continent ɗin ma da bambanci. Kai kana American continent, su suna Asiya, amma kai ka zo kana so za ka zo ka sa musu doka ka rinƙa cin moriyar abin da yake ‘yancin su ne ko haƙƙin su ne, wanda ƙasar Iran ta ce wannan magana ma ba mai yiwuwa ba ne. To daga irin waɗannan maganganu ne sai ku ga abubuwa kuma sun zo sun ƙara komawa baya, an koma 'yar gidan jiya. Wato ni a iya tarihi da na sani da aka taɓa mulkar duniya, manya-manyan ƙasashe, an yi shuwagabanni a da ƙasashe, kowa ya san irin shuwagabannin da aka yi a Amurka, a China, a Rashan da sauransu da Ingila. Za ka ga ba a taɓa irin shuwagabanni marasa daraja, irin sakarkaru, irin masu wasa da rayuwar al'ummar duniya kamar irin wannan zamanin ba. Za ka ga irin kamar shuwagabanni ne wanda ba a ce ba ma su cancanta ba suke mulkan manya-manyan ƙasashen duniya irin waɗannan. Wanda wasu abubuwan za ka ga harka ce ta diplomacy, harka ce ta girma, harka ce ta maganganu ko a yi ta ta ƙare, sai su zo su yi ta wani abu na wasanni, a rinƙa jan rigima, ana faɗan kausasan maganganu wanda waɗannan abubuwa za su iya escalating su kai ga abin da ba ma a tsammani zai faru. Yanzu ku duba abin da yake faruwa a ƙasar Rasha. Suna ta kai Rasha bango, suna ta kai Rasha bango. Yanzu maganan da ake a ƙasar Rasha, an kai matakin da ƙasar Ukraine an ci gaba da bata makamai, ana taimaka mata da drones, tana iya harba drone 300 sama da haka cikin ƙasar Rasha. Kai yanzu babban birnin ƙasar Rasha fa, Moscow, ana nan ana yawan kai hare-hare kuma ana yin nasarar ƙona musu a gari.
Matatun man fetur ɗinsu, refineries ɗinsu kenan, ana kai hare-hare, wanda Rasha tana ta dai ja baya. Ni na rasa ma me yasa take ja bayan. Tuntuni ya kamata a yi ta ta ƙare kawai, ta ɗauki wani mataki wanda sai ta girgiza duniya ta yadda za a kiyaye ta, amma ban san me yake faruwa ba. Rasha ta zama kamar mace. Ga Iran nan, Amurka ce guda take kawo mata hari, amma ana kawo hari ɗaya sai ta maida guda uku. To balantana a ce kamar ƙasar Rasha ana ta rena mata hankali, wai abu ya zama wani kawai ga shiga kamar shi. Ni darajar ta ma da kimanta sai raguwa yake a idona. A ce kamar wannan ƙaramar ƙasa tana ta bata wahala, tana ɗaukar lokaci, sai wani yaƙi take tana jan ƙafa. Wanda ku duba fa, Yahudu da Amurka ne suka taron ma Iran, amma jiya ta dinga bambame su, tana maida musu da mugayen hare-hare har sai da ta ƙona musu jirage 43. Yaushe za a inda ita ce take ƙarfin a Rasha, kuna ganin haka ma za ta faru a faɗin duniya? Ai baka ma isa ka zo kusa da ƙasar ta kace za ka rena mata hankali ba, sai ta ƙone ka gaba ɗaya. Amma ku duba Rasha fa, yaƙi ake yanzu an kai ga Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, under attack yake. Ba inda yanzu Ukraine ba ta iya kai hari a cikin ƙasar Rasha, wanda ni haka rashin daraja ne, rashin kima, raina ma ya fara ɓaci da lamarin ƙasar Rasha. Sai dai kawai idan aka kai wannan hare-haren, su zo su ɗan yi kai hari na kwana ɗaya, kwana biyu, kamar da gaske, kuma sai ka ga wannan ƙasa ta ci gaba da musu ɓarna, wanda ni lamarin ma ya fara ban mamaki. Saboda haka a halin da ake ciki a yanzu dai ana ƙasar Switzerland ana wannan tattaunawa, wanda na san zuwa anjima duka abubuwan da aka tattauna za su iya fitowa fili, mu ji menene yanzu kuma mataki na gaba, matakin da ake kai, a yaya batun dakatar da ƙasar Yahudu kacokan daga ƙasar Lebanon, da kuma umarta da ta fita daga cikin ƙasar gabaki ɗaya da sojojinta, da kuma matakan da za a ci gaba da ɗauka na sulhu idan abubuwa sun ci gaba da daidaita yadda ya kamata. Idan kuma abubuwa sun ɓaɓe, insha Allahu dai ku ci gaba da bibiya, za mu zo mu kawo muku asalin halin da ake ciki. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.